Wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gaba, tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun dawo ɗaukar horo. Adadin man of the match wanda ɗan wasa Kylian Mbappe ya lashe a gasar La Liga. Ana sa ran ɗan wasa Rodrigo zai fara a wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Real Betis. Sai kuma batu a dangane da dawowar ɗan wasa Nico Paz zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fara shirye-shiryen sayayya da za ta yi a shekara mai zuwa, ko kuma in ce a sabuwar season mai zuwa ta 2026 da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gaba za ta fafata ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis a ranar Lahadi mai zuwa, 4 ga watan Janairu. Wannan wasan shine zai kasance wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na farko a sabuwar shekara da zamu shiga, shekara ta 2026 kenan. Bayan shafe kwanaki guda 8 ba tare da ɗaukar horo ba, a jiya tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun dawo ɗaukar horo. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Rodrigo, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan ka iya farawa a wasan Real Madrid da Real Betis. Za a ba wa ɗan wasan dama ta yadda zai yi yawo a gaba yadda ya kamata wajen taimakawa wajen kai harin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Arda Güler, rahoto ya tabbatar da cewa kungiyoyi da dama daga gasar Premier League suna zawarcin ɗaukar ɗan wasa Arda Güler daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai kuma batu a dangane da dawar ɗan wasa Nico Paz ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Rahoto ya tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zai biya kuɗi fiye da kuɗin da aka yi yarjejeniya na dawar ɗan wasa Nico Paz ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A yarjejeniya da aka yi, ɗan wasan zai dawo ne akan kuɗi euro miliyan 9, amma shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din yana so ya biya kuɗi fiye da haka domin ya haɗa dangantaka tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como mai ƙarfi. Sai kuma batu a dangane da shirye-shirye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take yi na tunkaran sabuwar season mai zuwa na sama kenan. Rahoto ya tabbatar da cewa shirin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na farko shine dawowa da ɗan wasa Nico Paz, sai kuma shirin ta na biyu za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta samo ɗan wasan tsakiya, ma'ana midfield kenan, wanda zai maye mata gurbin ɗan wasa Toni Kroos. Sai kuma rahoto da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fitar akan ƙungiyar ta, rahoton ya tabbatar da cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana cikin kwanciyar hankali a ƙungiyar, babu wani fargaba fiye da yadda mutane suke yada abun a labarai, a yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fi da wannan rahoton. Dan wasa Vini Jr, ɗan wasa Carvajal da kuma ɗan wasa Rudiger, rahoto ya tabbatar da cewa yanzu babu wani wanda zai bada tabbacin ci gaba da zaman waɗannan 'yan wasannin a season mai zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Waɗannan su ne labaran namu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na safiyar yau. Allah ya samu dace.